Mama, ni fa har yanzu ban samu wanda nake so kuma yake so na ba.
Kuma kike tsayawa da su kullum?
Mama, ki fahimta.
Fahimta ce ta sa zan baki shawara, kar ki biye wa saurayin da surarki yake so.
Kai mama.
Dole na faɗa miki gaskiya domin idan na mutu ba mai faɗa miki.
Mama, sanin kanki ne fa yanzu kimar 'ya mace ta sami gidan da za ta ba da umarni kuma ta huta.
Wannan huɗubobi ne irin na shaiɗan ya kai ki ya baro ki.
Mama, auren mai kuɗi da daɗi.
Masu kuɗin yanzu don biyan buƙata suke auren talaka.
Mama, su ma talakawan ai don biyan buƙata suke auren masu kuɗin su sa sutura mai kyau.
Ki rufe min baki, babu namijin da yake saurin mayar da mace bazawara irin mai kuɗi. Babu wanda bai san darajar ɗan adam ba irin mai kuɗi. ‘Yata, ki daure ki samu namijin da za ku yi kuɗi tare, domin shi ne kaɗai zai dinga ganin mutuncinki.
Wallahi mama, kin tsani masu kuɗi.
Allah sarki yarinyata, yanzu kina ta kwaɗayin ki samu namiji mai kuɗi ki aura, amma biki san su matan masu kuɗin ya suke haƙuri da mazajensu ba. Yanzu gani, na taɓa yin farin ciki da babanki?
Mama, kina nufin biki taɓa farin ciki da Abba ba?
‘Yata, ku kun bayar kuɗi shine zaman aure, to za ku samu 'yan dubu-dubu.
Mama, ni fa gaba ɗaya ban gane ba.
Yawancin masu kuɗi ai ba sa iya tsayawa da matansu, ana ɗan ɗana bariki.
Mama, ni dai banda Abba na.
Ki je Cila Otal ki ga hege.